Wa kulluhum mas'ulun an ra'iyati. Alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ka iya ka tsara cikin gidanka wayanda ka san kana da ikon su, ka rubuta sunansu su duka. An san in Juma'a ya kai sisi kaza zai fito gidanka. Kai amini ne, in ka kawo kuma a ba kowa risiti da sunansa. Cikin wannan ne manya za su duba abin da za su cire, a buga mana risiti da yawa. Almajirai kuma da za a hana su wani aiki, sai wannan aiki ne na fi sabilillahi, amma ana taimakon su da gudunmuwa don su ji daɗin kai kawo. Farkon da muka yi Bako, ba mu fara barin wani ya ba da komai ba tukun. Sai muka ce taron mun ga na yau ga abin da muke buƙata, amma muna son kuɗi da zai zama da shi za mu yi ta'asisin wanga jam'iyya don ga gaskiyan imanin ku da yadda da zancen da na gwada. In muka tara kuɗin nan, ciki ne za a fara sayin takardu da alƙalumma, ciki ne za a samu kuɗin da za a je wajen matsuba kamar press, su press mana receipt, ciki ne za a samu kuɗin da za a ba almajiran da za su riƙa kai kawo. To insha Allah wanda ya fara kawowa ma kamar sile ya ajiye ba, nan aka samu mai ba da CD guda, CD biyu, CD uku, a nan take kuɗi mai tulin yawa ya taru, aka doki aka tsara al'amari. Da kanka wallahi in ka je ba ku ga taron jam'iyyarsu, irin yadda suka tsara abinsu, suka sai sifika, suka yi silmanti, suka buga blog, suna tausi'in masallaci, suna developing sa yadda zai ci gaba. Ka san kaman kai suna ne kana babban gari, ka yi bacci baka farka ba. Nan ga kuma Tamal kusa bai wuce mil 137 ba. Gobe gobe ka shiga mota ka je ka tsaya jikin masallacin ka gani. In kuma kana so, akwai manya daga limamin garin zuwa su Alhaji Ahmadu Sananga, zuwa su Musayaye Chairman, da su Muhammadu Maida, su Malam Inusa, kowanne ɗaya daga gare su in ka gansu za su kawo maka takardu na farkon komi tun yanda aka yi har aka kai inda ta kai. Yau ban shakka kamar in aka ce jam'iyyar nan su kawo kuɗi a cikin sauƙi sun gwada muku CD ɗaya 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 90,000. Sannan kaga kuma filin da aka fere, aka zuba block, aka concretinsa, aka zuba filoli, aka kawo karafu ana sakawa, ka ce aikin kamar mala'iku ma ke yin shi da aljanna. To me ya fi kamata da mu da yake kowa almajirinmu ne? Me ya fi kamata da yake mu kowa za ka gani mai kuɗi baranmu ne? In za a kira malumma sai ka tarar kafin a samu wani gawurtaccen malami ɗaya wani gari a samu 10 garin ga. In za a kira musulmi mai kuɗi, kafin a samu mai kuɗi ɗaya wani gari a samu 10 garin ga. In za a kira sunan wani basarake, kafin a ce wani mutumin zango mai faɗin la ilaha illallah ya yi iko, ya yi sarauta, kafin a same shi wani gari a samu garin ga aka fara. Me muke jira jama'a? To yanzu abin da muke so da ku jama'a, ku kasa kunne ku ji. Jama'a, yanzu abin da muke so da ku ku gane, manufanmu da jam'iyyar da muka kafa nan, kwamiti ne da aka zaɓe su, kamar yadda kukan ji hukuma ya ce ya zaɓi wani da wani da wani sun zama 'yan kwamiti da za su je su aikata abu kaza. Kun lura da abin da nake faɗi? To shi ne wanga jam'iyya da aka yi shi na Ansarul Faidatu li Shababil Islamiyya. An zaɓe su saboda a wakala musu wannan aiki da yake kowa ke bin Allah da gaskiya, ya ɗauki wannan abu ya sa kanshi tare da mantawa da shaidanci, kar ya zaci za a shimfiɗa mishi yadda za a yaudare shi a karɓi kuɗinsa. Kar ya zaci, ku yi haƙuri tukuna jama'a, kar ya zaci an buɗe ƙofar da ake so a riƙa tara dukiya ana ci ba za a ga amfanin da za a yi da shi ba. Yanzu an falka an waye, daidai da sisin kwabo ka bayar ko kai wane ne sai an baka risiti ka ajiye. Abin da muke so da ku kenan a yi. Don haka ran da muka sama jam'iyyar nan suna, muka zaɓi ranar ga yau mun taru, abin da ya sawwaka ga kowa na tabarru'at mu fara tara shi A yi lissafi a zana, a ɗauki wannan a sai kayayyakin aikin. Sannan ina tuna muku yanda ake samun zarumi namiji, haka akan samu zaruma ta mata. Kada ku sake ma waɗanda za a lissafta a nuna wani da wani da wacce da wacce su kaɗai za su yi. Kowa cikin gidan shi ya ɗauki aikin nan na fi sabilillah. In mutum biyu kake iko, in mutum uku, kai za ka zana sunansu, kai za ka kai kuma a cikin naku unguwa waɗanda aka zaɓa wannan unguwa fara'in nan, mutanen gidanka mutum kaza ne, ga sunansu, a sa su cikin babban littafi. Kowane juma'a an san daga gida mai lamba kaza mutum wani da wani da wacce da wacce za su kawo kuɗi kaza, in suka kawo kuma a yanka risiti a baku. To lokacin nan ne abin zai mana sauƙi. An ce unguwa kaza za a gwada muku maktabi kamar ofis, wani da wani su ne shugabannin wannan unguwa. Kowa ya yi lissafin abin gidan shi nan zai kawo. Su kuma suka yi lissafi akwai wani unguwa da yake shine gabansu, nan za su kai mu mutanen unguwa kaza, gida kaza mutum kaza ne, gida kaza mutum kaza ne, mun tattaru mun zama mutum kaza, muka kawo kuma wajen manyanmu, su kuma su sa. Da haka zai lulluɓe kuma shi duka. Muna zaune za ka ga kowane unguwa an yi masallaci, har ya kai fagen ƙauyuka ƙauyuka da ke daura da Kumashi, ana kai musu gudunmuwa, ana kafa musu masallatayya, har ya kai fagen ana iya barin garin ga a je cikin wani jiha daban a kawo musu gudunmuwa, in ma tsaban kuɗi ko tsari. Abin da muke so da ku kenan, tare da sanin fa muna da wasu waɗanda yake su ƙaryan musulunci suke yi. Saboda shi ba mu gayyace su cikin wanga taro ba. Mun sani su in ban da yanzu su je su riga ɓata zancen, su gamu kuma da marowaci mara rabo ɗan uwansu ya yadda ba su da wani abin da za su faɗi. Abu ɗaya ne zan gaya muku masoya, ‘yan uwa waɗanda yake sun yadda da Allah da gaskiya, waɗanda yake sun yadda da waliyan Allah, ko da ba su cikin ɗariƙa su sun yadda akwai waliyan Allah. Da ku muke magana, Allah ya yi mana nuzance na ƙasaita da buwaya, ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ga kunan an tara ku ana kiran ku ku zo ku yi aikin Allah. Fa minkum man yabhal, akwai daga cikin ku wanda rowa da mako za ta ruɗe shi ya ce bai bayarwa. Allah ya ce wa man yabhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda zai sa mako ya sa rowa kan shi yayi ma rowa. Don Allah ya ce man ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Allah ya ce inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Sai ya ce wallahu al-ghaniyu, Ubangijinku ya wadata, da duk za ku tattaru ku bar sallah ma balle gina masallaci, Allah ya wadata. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa, ku ne masu bidan duniya ku zauna lafiya, ku ne masu bidan arziki da wadata, ku ne masu bidan rufin asiri, ku ne masu bidan araba ku da asara, ku ne masu bidan ku cika da imani, ku ne masu bidan haske cikin ramin kabarinku, ku ne masu bidan gafaran Ubangiji, ku ne masu bidan samun shiga aljanna. Sai Allah ya ce wa in tatawallau, an kira ku ku zo ku yi wanga aiki. In kuka yadda kuka yi ku yi daɗin kai, amma in ba ku yadda ba kuka ƙi yi, yastabdil qauman gairakum, ya musanya zarimai mazaje masu imani masu dukiya waɗanda yake ba ku ba. Sun la yakunu amsalakum. Mu dai wallahi tallahi ba mu yadda, mu ne masu yin nan. Duk wanda ya san bai yadda, Allah ya bashi ya zaɓi wani ya wanga aikin kirki ya cire hannunsa. Wanda bai yadda, sai ku tsaya. Duk wanda ya san kamar shi ya yadda shi ne wanda Allah ya zaɓe shi ya yi wanga aiki, ya kuma iya yayi, ya yadda da Allah kuma ya taimake shi ya yi, in ya yi niyya ya cire hannun shi mu gani. Ko ku zauna. To, akan wannan misali jama'a, akan wannan misali jama'a ku sani. Ne ittakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaru. Sai suna ganin wai akwai wani Ubangiji daban ba Allah da ya yi bisa da kasa da abin da ke ciki ba, shi za su bautata mawa, shi za su kaɗaita, har ya kai fagen Allah ya riske su da rama. Idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In aka ce su rabu da komai su kama Allah da ya yi bisa da kasa ya ba su wanga daraja da wannan amfani, sai ya tsiro musu da girman kai, ya kawo tashin hankali da wani fitina tsakaninsu da masu gwada musu. Ubangiji ya ce la yastati'una nasrahum. Kaga gumakan da su suka bautata mawa suka manta da Allah, ba za su iya su taimake su ba kan neman abin da suke bida gare su na samun biyan buka. Duk irin abin da suke tsammani ba ta a nan wajen, sai dai su komo kan kaɗaita Allah da faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, su tabbata kan aikata aiki da ke bayyana da kai lalle musulmi ne. Faɗin la ilaha illallah a cikin baki da ka faɗi ya zauna a cikin zuciyanka, ya yi naso ya bi gaɓoɓinka, da ya sa kana aikin da ke shaidawa la ilaha illallah kan na gaskiya ne, ba ƙarya ciki ba munawunci. Irin haka ya daɗe yana gudana. In aka samu mutumin Allah yana faman kira mutane zuwa ga gane Ubangiji su ƙara samun daraja wajen Ubangijinsu, amfani ya yi yawa, sakamako ya yi kyau, makoma ya zama nagari, abin da ake buƙata. In aka samu masu daɗin kai, masu rabo suka yi maraba, suka rungumi abin, ana ci gaba. Daga cikinsu marasa rabo, masu mugun kai, abin sai ya kawo tashin hankali. Kawo tashin hankali ne ya zama sababi ana zantuttuka mara daɗi wai don a tuƙa rai. Shi yasa Alƙur'ani ya tare mu da cewa fala ya hazinka qauluhum, akwai yuhzinka. Zantuttukan nan da marasa rabo waɗanda yake ba su da daɗin kai suke faɗi kuna ji, kada ku bari ya ɓata muku rai ku bakin ciki. Komi suka faɗi da zai zama sun yi shi ne kan ƙarya don a tuƙa rai, za su ƙara muku lada ne, za su ƙara muku daraja ne, za su ƙara muku ci gaba ne, za su ƙara muku yawa ne. Su har abada cikin komasa baya ne da bakin ciki da ɓacin rai. Ku ba ku da wani abin da kuka sa gaba sai Allah. Sai Ubangiji ya ƙarfafa mana. Me yasa na ce zantuttukan makiya marasa rabo kar ya ɓata mana rai? Inna mu Ubangijin ku su Allah da muka so ku muka zaɓe ku, muka ba ku wanga baiwan, kuka gane mu, kuna gode mana ko da yaushe. Na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Abinda suka ɓoye suke yi mun sani, balle abinda suka fitar fili garau suna yi. Tun da yake kuwa ni ke tare da ku, ni na zaɓe ku, na gwada muku abin da za ku yi muku amfani kuna yi, na lamunce muku samun amfaninsa. Su suka ɓatar da lokacinsu cikin aikin banza, numfashinsu na tafiya ba cikin aikata aikin alheri ba, za su ko gamu da mutuwa yanzu yanzu ko an jima. Mu haɗu lahira zai musu sakamako irin abin da suka faɗi na yanke, da abin da suka faɗi kan ƙarya ne, da abin da suka yi shi domin su kawo fitina da damuwa. Ni zan yi musu sakamako kan ina da ikon ko yi musu sakamako, kamar yadda suratul Buruj yake tuna mana: innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Wayanda suka damu mummunai maza da mata ba da haƙƙinsu ba, saboda imani ya yi musu yawa, ya gadar da son Allah, ya gadar da son annabi, ya kai fagen da ko da yaushe za ka tarar da su suna tunawa da Allah, suna yabo, suna jinjina, suna mishi kirari. Sai waɗanda suka ce za su dame su, su fitine su ba da alhakinsu ba, su sani lahum azabu jahannama, lahum azabul hari. Sakamakon su kenan da Allah zai musu azaba na wutan jahannama a ƙone su shi, tare da azaba kuma mai tsananin fitina da tashin hankali kamar gobara. Mu ya mu ce muku tun daga nan duniya za su shiga wuta, don duk wanda bai kaunan waliyan Allah har abada baka samun shi cikin farin ciki da murna. Me yasa haka? Allah kan gadon mai da wauta ne, da yake shi ko da yaushe zuciyarsa na raya mishi Abin da yake bai yiwuwa a yi har abada. Kaga yau wayanda ke faman ga wai ake su samu martaba da daraja da samun jama'a da ci gaba da wadata irin yadda Allah ya hore ma shehannan ga namu ya yiwu. Eh, kaga kullum sai gaba kaga suka na suna ci. Wai kuma a ce irin yadda Allah ya hore masu daɗin kai, masu rabo zuwa ga shehannan ga, don malam mai hamziya ya ce, wa idza sakhara al-ilahu unasan lisa'idin fa innahum su'ada. Yadda Allah ya hore mutane zuwa gare su, suna son su, suna hidima, yadda da su, suna ga darajarsu, suna neman albarkarsu, wai a fasa wannan taron a rusa shi ta yiwu? Kaga kullum sai dai a ƙara daraja. Ko yanzu muna da jama'a sun fi 100,000 za su kaula ziyaran Shehu. Sai abin da ya ƙaru, in mun tashi daga nan kuma za mu ba. Sai abin da ya ƙaru tsakaninmu kuma muna ziyartar juna. Gashi jiya mun taru mun yi mauludi na farin ciki da murna saboda albarkan haihuwan Shehu cikin watan da. Ran Juma'a kuma ana jira na za mu Jamal Aisa. Wasa sabon girki. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Saboda ganin wayan gabatattun da yake shaidan ya ribace su, Allah kuma ya riski bayinsa waɗanda yake shiryayyu da yake shaidan ba zai ribace su ba har abada. Sai ya matsa ma shugabanni yawan wa'azi don saboda kada a manta, a riƙa sabanta imani ko da yaushe, a riƙa kwaranye mana duhu, a riƙa sa mu kan hanya kirki wanda za mu yi zumunta, na ƙara ƙarfi a cikin son Allah, na ƙara ƙarfi a cikin son manzon Allah, na ƙara ƙarfi kuma a cikin son junanmu ya su ya su. To wannan al'amari ko da'iman gaba yake ci idan muka yi zance na Allah wanda yake shine gaskiya alhaku, don Allah na son abin ya tabbata ya bayyana, bai kyalewa sai ya kawo batattu waɗanda yake ba su da rabo su kawo zance wanda yake batil, wa kalimatullahi hiya al-ulya. Duk yanda za a yi adara muna bisa. Sai Ubangiji ya ce, amma Alƙur'anin ga da nake ku riƙa karantawa, kada ku ɓata ranku ku damu ga wanda yake bai da rabo da yake ƙin karɓa. Allah ya ce a yi gargaɗi da Alƙur'ani, amma man ya khafu wa'id, wanda imani ta zauna zuciyarsa, ya zamanto yana tsoron gamuwa da ni ranar alkiyama ba daidai ba. Amma wanda yake mara rabo ne, duk abin da za a gaya mai in ban da ƙara sa shi daji zai shirya har abada. Mai suratul A'la ya ce mana, sayazakkaru man yakhsha, wanda ke da daɗin kai mai rabo Imani ta zauna zuciyarsa, shi ne kan ji wa'azi ya yi ta'asiri cikin jikinsa ya mai amfani. Dukkan abin kirki da aka gwada yana gogoriyo, yana kokuwan ya yi, sa'an nan masu yi kuma yana son su, yana ƙaunar su. In bai samu ya yi ba, ya yi takaici, ya ɓata ransa, yana faman ya iya yi. Mugun aiki yana ƙinsa, yana ƙin masu yi, ko da ya yi kuma yana cikin neman gafaran Ubangiji da neman yadda za a yi Allah Ubangiji ya kankare mai wannan zunubi. Bai sakaci, bai wasa, kuma imani na zuciyarsa, kamar yadda Ubangiji ya ce mana cikin Suratul Ghafir: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وهو الغفور الرحيم. Zuciyarsa na tuna mai Ubangiji ya ce a gaya ma bayinsa wayanda yake sun yarda da kamar shi Allah sarki ne gafurur rahim, sun yarda da annabi kamar sadiqul masduq, abin da ya faɗi gaskiya ne, sun yarda da alkur'ani zance ne na Allah, alhali suka yi ɓanna mugun aiki mai yawa zuwa ga kansu, ba annabi suka cuta ba balle Allah. A ce musu la taqnatu, kar ku yanke ƙauna, min rahmatillahi, daga barin samun jin kan ubangijin. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. A ƙara muku ƙarfin imani, a ƙara muku son Allah, a ƙara muku kuma gane Ubangijinku kamar sarki ne wanda yake ya wadata ga barin bukatan wani al'amari gare. Dukkan inda laifi ta kai ta kawo, Allah na iya gafarta shi. Ko yaya yake, don shi ne algafuru, sarki mai tsananin jin ƙai, wanda yake arrahimu, ya keɓe bayinsa mu da muka yadda da shi da wani babban alheri yana jiran mu haɗu da shi lahira. Shi yasa yanke ƙauna daga samun gafaran Ubangiji kafurci ke kawo shi. Mutum ya zauna ya tuna kaman Allah gajiyayyen sarki ne, abin da aka ce yayi na kirki da bai yin nan ba, yana ga kaman ya rage Allah. Ko mugun aikin nan da ya yi, yana ga kaman ya cuci Allah, abin ya fi ƙarfin Allah ya sauwaƙa mai, shi ke damun shi. To mu muna ganin kamar duk inda za mu kai da sabon Allah zai ƙare mana ya zama lada ya ba mu. Zai ƙare ne ya zama lada ya ba mu. Ubangiji ya ce ya Ibnu Adama cikin hadisul qudusi: inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bani Adam, ni ke da ku na halicce ku, kuma na haramta ma kaina cutanku. Kafin in ce tsakaninku da juna kar wani ya cuci ɗan uwansa. Don haka kada ka yi wasa ka cuci ɗan uwanka. Yau ina cutan da ya kai ba laifin zaune ba na tsaye, ka ga mutum yana zagin ka, yana maka mugun nufi, yana ma mugun alkaba'i, yana ma kulle-kullen sharri, yana neman ka kunyata, yana neman ka walakanta, kan ba laifin zaune ba na tsaye. Zai yiwu ma bai shi baka san shi ba ma. In an tashi fira ne dai kawai kakan ji ana ce ai wani munkiri ne, yana zagin malumman mu ko yana zagin shehi, amma mu haɗu da mai shi kan hanya ba mu san shi ba. Allah ko dai ya kuma musu takaici sun san mu.
Haka ne mana. Gaskiya ne ba.
To, su sun san mu. Sa'an nan kuma Ubangiji ya ce mana fa, ya bani Adam, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. A gaya muku bani Adama, ku duka mayunwata ne, bi ma'ana ku duka talakawa ne. Sai wanda ya biɗi in ciyar da shi ya ƙoshi tukunna in ciyar da shi ya ƙoshi. Kowa ya biɗi arziki da wadata wajena, na wadata shi. Yabna Adam, kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni asukum. Kuma ku sani fa, kowanku ya ci nan duniya tsirararsa. Kowanku tsirara yake, ni ne kan yi muku sutura, ku nemi sutura daga gare ni in suturta ku. Yabna Adam, law anna awwalakum wa akhirakum sagirakum wa kabirakum jinnakum wa insakum ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika min mulki shay'a. Da za a ce tun daga farkon halitta har ƙarshe Mazanmu da matanmu, aljannanmu da mutane, manya da yara, kowa ya bi Allah kamar yadda Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kasartar da shi ya bi Allah. Wallahi ba mu ƙara ma Allah komai ba. Ka duba shekaran Allah nawa yana Allah sa tun ba man ka ba babanka ba kakanka. Kuma ka duba nan zuwa gaba kwana nawa za a yi, ba ka son mutuwan Allah zai murƙushe ka. Amfanin da kake kulla mishin to dawa zai maye madadinka. Sa'an ya ce ibn Adam, law anna awwalakum wa akhirakum jinnakum wa insakum sagirakum wa kabirakum ala afjari qalbi rajuli wahidin minkum ma nakasa zalika min mulki shay. Yace da za a ce farkonmu da ƙarshenmu, aljannanmu da mutane, manya da yara, maza da mata, mu duka mu fi shaiɗan saɓon Allah, a shaiɗanul la'in. Ubangiji ya ce da komi bai ragu ba cikin ikonsa. Sannan ya ce ya ibn Adam, law anna awwalakum wa akhirakum saghirakum wa kabirakum jinnakum wa insakum qamu bi sa'idin wahidin فسألني كل مسألته فأعطيته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Wai da za a ce mu dukanmu baki ɗaya da aljannanmu da mutane da kowa da kowa, mu tsaya kowa ya roƙi Allah ya ba shi daraja da soyayya kamar yadda ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah taskansa ya bamu, to abin da ke wajen shi bai rage komai ba, sai dai face kamar yadda babban rafi tekun ga ke kwance, ka ɗauki daidan bakin allura ka tsoma ciki ka fitar in ka rage wani abu a gare shi. Yace ya ibn Adama inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah rabba wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Da Allah ya ce a hore mu da aikata aikin kirki mu yi, a tsawace mu mu guji miyagun ayyuka, mu sani kanmu muka yi mawa. Wanda ya tarar da alheri ya gode ma Allah, wanda ya tarar da mugun abu to ya zargi kansa, don Allah ya aiko mana manzannai su gwada mana irin abin da muke kan ga. Mai daɗin kai mai rabo zai ji ya yadda ya bi ya samu amfani, mai mugun kai ko sai ya tada tsananin gaba da kiyayya, ya ɓata lokacinsa cikin sabon Allah ƙwarai, don zuciya wuri ne mai daraja, bai kyautu ka kudure wani abu ciki da bai da kyau. Yau tsananin hasada da ƙiyayya da gaba da mugun huruci da muke ji tsakaninmu da 'yan uwanmu waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, abin alheri in ya same mu kamar su rataye kansu ne, suna fatan mugun abu ya same mu, suna raha suna farin ciki. Mugun abu ne, suna ɓata lokacinsu ne, za su mutu a yi musu hisabi su tarar da azaban Allah. Asalin kafa wa'azin ga mun ce a waye ma jama'a kai, a ƙara musu zumunta da son Allah da Annabi. Marasa rabo suka ce za su kafa wa'azi su riƙa zagin mu suna miyagun batutuwa, sai suna kafa hujja da cewa wai ɗariƙa bid'a ne, Annabi bai yi ba. Muka ce kahurci ne da rashin sanin Allah da annabin. Ana mana gaddama. To shekaran ga sun bayyana da kansu. She suka yi aiki irin na kafirci tsirara, allazina yasudduna anil masjidil haram. Akwai ɗan musulmin da zai ce zuwa a yi haji bid'a ne, ba aikin Allah da Annabi ba ne. To wayanda suka ce ɗariƙa bid'a ne shi za su hana. Yau su ke ɗamara suna kai kawai a hana mu zuwa Maka. Kan ko mu inda muke ga arfan kenan. Abin da ke walwale wanga zaman shi ke walwale hawan mu Arfa sabon shekara. In dai an yi wanga zaman to insha Allah kaman arfan muke kenan, bai tashi. To da muke son ku gane ku san manufansu. Allah ya la'ani wanda yake faman hana cewa a hau Arafa. Allah ya la'ani wanda ke faman jawo fitina zuwa ga ɗan uwansa musulmi. Allah ya la'ani mai yi da mutum ba da alhakinsa ba. Wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lama akhihi maitan fakaritumu. Yi da mutane da suke yi suna zagin su ba da haƙƙin su ba. Mutum Allah ya gwada maka in ɗan uwanka yayi laifi Abin da ya kamata ka roƙi Allah ya gafarta mai zunubinsa, ka roƙi Allah ya rufa mai asiri. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Suka manta da wanga zantuttuka duka da Allah ya ce su yi aiki da iliminsu. In ka ga ɗan uwanka ya faɗa cikin kuskure, ka roƙi Allah ya shirye shi. Ka riƙa roƙon Allah na mai gafara. Ba a ce ka riƙa zaginsa ba, balle ɗan uwanka da yake ya tsere maka, ya shiga gaba, ya yi nisa cikin aikin kirki. Ka rasa abin zagi sai mai shi. Kafurci ya bayyana saboda ƙoƙarin cewa a bar faɗin la ilaha illallah, saboda ƙoƙarin cewa a bar jin masu daraja, saboda ƙoƙarin cewa a yi ƙoƙari a hana wasu mutanen Allah zuwa saduwa da Allah. Akwai mai iya raba mu da Ubangijinmu? Bayan mun ƙare mun zama shi, ya zama mu kan inda yake kuwa haka na yiwuwa. To yau jama'a wanda ke cikin ɗariƙan Tijjaniya, ku yi farin ciki, ku yi murna. Zan yi muku misali. Mutum ne kana da ɗiyanka, ka gwada ma ɗiyan nan aikin da kake so, su duka suna yi. Sai aka samu wasu daga cikin ɗiyanka